To malama, dangane da wannan dai program ɗin da aka yi, akwai mata wayanda suke ta requesting haka akan cewa suna buƙatar number wayanki. To me za ki ce musu? Ni dai na ƙi na ba su number waya saboda na san yanayin ba da number waya, wani flashing ma za ta iya yi, wata kuma za ta je ta abin nan. Na san wayansu dai za su yi tambayoyi masu fa'ida.
Haka.
Amma kuma akwai tsoron sakin waya haka barkatai hannun jama'a saboda yanayi da ake ciki. Shi yasa ni na ɗau gaya musu cewa ba zan iya ba kowa number ba sai da izinin malama.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya ga masu cewa a ba da namba ta, kamar yadda ka ce din, gaskiya ba zai yiwu a ce in saki namba ba. Kila wala Allah wata ma ba mace ce za ta kira ni ba, namiji ne, wanda kuma bai kamata a ce namiji ya kira mace ba. To gaskiya in har misali a ce wata tana son namba ta, to kila idan aka biyo ko ta hannunku misali, idan na tabbatar cewa mace ce, zan iya ba da nambar tawa wanda za mu, amma haka gaskiya ba zan iya sakin namba ta ba a ce kowa da kowa ya abin nan. A matsayina na mace, kuma macen ma mata aure, ba zai yiwu a ce in saki namba ta ba a ce kowa da kowa yana abin nan. Gaskiya ina dai godiya ƙwarai da gaske da soyayyar da aka nuna min. Allah Subhanahu Wata'ala ya bar ƙauna. Sai game da su matan, zan so a ce ko da ma kin amshi wayar tawa, kiman tambayar da za ta amfana, sannan in an maki magana ki ji abin da aka faɗa. Na yi magana akan maza da suke auren irin matan, misali a ce suke auren sha'awa. To su kuma matan, kusan yanzu matan da suke aure yanzu suna aure ne su kuma ba don cancantar mijin da ya kamata su aura ba, sai don duba wani abin duniya. Zaka ga wani zai zo ya aure, yana neman mace kamilin mutum, amma sai ka ga mace a'a ba ta son shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza atakum man tardawna dinuhu wa khalquhu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadin kabir." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo neman aure wurin ku, abin da za ku fara dubawa na farko, ya ce idan kuka lura da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa, to ku auren masa. Idan kuka ƙi kuma, za a samu fitina da ɓanna a bayan ƙasa. To yanzu ba a duba wannan ɗabi'ar. Yanzu abin da mafi yawan mata suke duba shine kuɗi. Mace kawai ita ce auren kuɗi. Kila ta ga ƙawarta ko ta ga wata 'yar uwarta ta auri wani, Allah ya sare masa, yana da mota, yana da kuɗaɗe, ba ta damu da ta samu farin cikin duniya da lahira ba. A'a, ita kowane iri ne, in dai zai bata kuɗi, za ta iya auren shi. 'Yan uwana mata, ban ƙi ki auri mai kuɗi ba. In Allah Subhanahu Wata'ala ya sa kin dace, ga kuɗin yana da shi, sannan kuma ga addinin, kuma ga kyawawan ɗabi'u ɗin yana da shi, to ki aure shi. Amma yanzu su kansu iyayen, su kansu iyayen, wallahi iyaye sai kun ji tsoron Allah. Sai ka ga mai addinin zai zo, mai kyakkyawar ɗabi'a zai zo, sai a ki aura masa. Mai kuɗin ko zai zo, ko da yana da mummunar ɗabi'a, da za ka raɓo ka gaya ma iyayen cewa kar ku aura ma ƴar kuwa ne saboda ga ɗabi'ar shi, ga ɗabi'ar shi kaza, kila bai zuwa jam'i, bai damu da zuwa jana'iza ba, yana da kuɗin bai taimaka ma marasa ƙarfi, bai da dai kyakkyawar ɗabi'a. To insha Allahu a gaban ka ma wata uwa za ta ci maka mutunci, ta ce baƙin ciki kake yi. Wata kuma in tana jin nauyin ka, sai ka fita, sai ka ga an kafa abin nan ɗinka, ana cewa saboda ka ga ƴarka bata samu ba ne, ƴarta ta samu wurin da za ta huta, shi yasa ake mata baƙin ciki. To lokaci yayi yanzu, babu duhu, kanmu a waye yake yanzu. Yan uwana mata, arziki na Allah ne. Ki auri mijin da ya kamata ki aura, mai addini, mai kyakkyawar ɗabi'a. Arziki na Allah ne. Kina zaune a gidanki, Allah Subhanahu Wata'ala, ki ma mijinki addu'a. Duk mijin da kika aura, yi ta mai addu'a, Allah Subhanahu Wata'ala ya buɗa ma mijina, Allah ya masa buɗi na alkhairi, da addu'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, addu'an mata Allah yana amsa addu'ar ta akan mijinta, Allah yana amsawa. Ita dukiyar nan da kika sani, wallahi rabo ne, kowa lokacin shi na yi, in Allah ya kaddara zai yi, zai yi. Da ki auri mai dukiyan bai san darajar ki ba, bai san darajar iyayenki ba, ba zai baki maki addinin ki yadda ya kamata ba, kin yi kuskure, kila sallah ce baki tashi kin yi ta akan lokaci ba, to bai da addinin shi ma, bai nuna miki muhimmancin ibada ba. Ku auri ƴaƴa, ƴaƴan su tashi ba su da tarbiyya, ga arzikin, kaga wannan ba shi da amfani. Amma ki auri mai ilimin addini misali, sannan kuma a ce yana da kyakkyawar ɗabi'a, wannan shine mijin da kowace mace mai hankali ya kamata a ce ta aura. Da haka ina ba da shawara ga mu iyaye mata da su kansu yaran namu, Lokaci ya yi da ya kamata a ce idonmu ya buɗe, wane mazaje ya kamata 'ya'yanmu su aura mu, sannan ku 'yan matan wane irin miji ya kamata ki aura. Ki tsaya ki auri miji wanda za ki samu farin ciki, domin mace tana samun farin ciki ne a gidan mijinta. Duk yadda kike samun farin ciki a gidan iyayenki, wallahi na gidan miji ya fi. Kuma sannan aljanna a nan take. To sai kika aure shi misali baki samu yadda kike so ba, to kin ga kenan aljanna kika je nema. To sai kiga sakamakon kila shi yayi can kin yi nan, ki ta wasu abubuwa yana gani bai ma san cewa kila haramun kike yi ba. Sai kiga maimakon ki aikin da Allah zai yarda da ke ya yafe maki ya kai ki aljanna, sai ki yi aikin da Allah subhanahu wataala zai kai ki wuta. Ki aure. To yanzu ya kai fa lokacin da zaka ga malamin islamiyya ne zai je neman auren yarinya, sai ka ji ana to me za ta ci, Allah zai bata? Malamin islamiyya wai ya zama abin kyama, Allah zai bata, saboda shi ai ana ganin malamin islamiyya matsiyaci ne, shi bai da komi. Malamin islamiyya ana ɗaukar shi a matsayin matsiyaci. To ni ko sai in ga babu mai arziki irin malamin da yake koyar da yara, wanda haƙƙi ne na iyaye shi ya ɗauka ya sanya ma kanshi. Kila iyaye suna kallon cewa suna biyan shi kuɗi misali, a kamar misali irin makarantunmu na wuraren Tudun Wada, zaka ga makarantar da ta yi tsada ita ce ake biyan ₦300 kuɗin makaranta. Ita ce ta yi tsada, amma daga 200, 250. To malamin ko da 10,000 ake biyan shi, ai ba a biya shi ba.
Sosai.
Ko da za a ɗauki Kaduna da kewaye misali a ba malamin, ai ba a biya shi ba. To amma ni abin da nake so, ba wai ina ma malaman islamiyya campaign ba ne, a'a, abin da ya kamata a ce idan mu ya buɗe, iyaye mu san abin da ya kamata mu yi, mu nema ma 'ya'yan mu farin ciki. Domin idan baki nema ma 'yarki farin ciki ba, daga ƙarshe idan ta zo da ke za ta yi dana sani. Kuma mafi aksar iyaye mata, domin iyaye mata su ne suka fi kusanci da yaransu, zaka ga wani ya fito mai addinin ne, mai kyakkyawar ɗabi'a, uban yana so, a'a, ita uwar wancan take kallo. To wani uban kuma saboda shi kanshi bai yi dace da macen ƙwarai ba, sai kaga ya sakan masa, sai ya ƙyale uwar. Daga baya kuma idan abu ya zo sai kaga dai da shi dai din dai shi ne kuma abin zai dawo kan shi. Kuma daga ƙarshe idan uwar ita ta ba ma ‘yarta goyon baya, sai kaga ‘yar kuma da uwar za ta yi kuka. Don haka nake ba mu shawara iyaye, ya kamata mu lura waɗanda mazaje ya kamata ‘ya'yanmu su aura, sannan su yaran ya kamata a ce idonsu ya buɗe. Zan ƙara maimaitawa, ai man kyakkyawar fahimta, ban ce kar ki auri mai kuɗi ba. In Allah ya baki mai kuɗi, yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da addini, ki aure shi fa ni'ima, alhamdulillah. Amma idan mai kuɗi ya zo bai da kyakkyawar ɗabi'a, ba shi da addini, sai ga talaka ya zo wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a, yake da addini, ki haƙuri ki aure shi, arziki na Allah ne. Hausawa sukan ce wai rabon kwaɗo baya hawa sama. In Allah ya nufe shi da arzikin, ana tafiya sannu sannu sai ki ga yayi arzikin. Su kansu masu arzikin za ki ga wani kila daga can ma gida ya zo da matar shi, bai da komi, amma cikin yarda Allah sai Allah subhanahu wataala sai ya masa arziki. Wani sai ki ga mata ɗaya ɗaya sai ya aura har mace huɗu. Duka wannan arziki ne na Allah. Don haka wannan shine shawarar da nake so in ba iyaye mata da su kansu yaran. Allah subhanahu wataala kuma ya sa a yi amfani da abin da aka ji din.
Amin, amin. To malama, tambayan da ba ki ansa ba shine wane hanyoyi ne ake bi domin a kawo irin waɗannan yaran da kuke trainar da su da faɗakar da su game da zamantakewa aure?
To alhamdulillah, hanyoyin da ake bi shine mutum zai zo ofis ɗinmu, kamar yadda na ce ofis ɗinmu yana nan a anguwar Rimi, yana nan akwai wani gidan mai na Total. To ofis ɗinmu yana nan a jikin wani a gidan sama, yana nan, yana idan ka zo zaka ga akwai signboard na Ummul Khair Foundation, wannan nan ne ofis ɗinmu. Sannan form ne muke saidawa cikin sauƙi ma muke saida form ɗin, 3,000 ma muke saida form ɗin, wanda yarinya za ta zo a koyar da ita haƙƙin miji a kanta, a koyar a gaya mata kuma haƙƙinta akan mijinta, domin ka san yaranmu da yawa ba su san haƙƙinsu akan mazajensu ba. Sai kaga an tauye ma yarinya haƙƙi bata damu ba saboda bata san menene haƙƙinta ba. Sannan mukan koyar da yarinya tsafta da sauran abubuwa da girki. Girkin kuma practical, kuɗi muke siya mu yi girkin suna gani, bacin wanda muke ba su a rubuce. Sannan mukan yi girkin a aikace su gani. Komi da ka sani muna buɗe musu shi, domin akwai abin da uwa ba ta koyar da 'ya'yanta shi. To shine mu muka ga ya kamata a ce mu riƙa wayar da kan 'ya'yanmu saboda mu samu farin ciki, 'ya'yanmu su zauna da mazajensu lafiya. Wannan shine, duk mai so yayi wannan training ɗin zai zo office ɗinmu na Ummul Khair Foundation ya siya wannan form ɗin, ya kawo passport guda biyu, shine sai a mai registration, sai ya fara zuwa, sai ta fara zuwa koyon wannan zamantakewa na yadda za a yi a zauna zaman aure. Kamar da yadda na faɗa, ofis ɗinmu yana nan a anguwar Rimi, a Gidan man yana nan daura da gidan man Total, nan ne ofis ɗinmu insha Allah.
To daga ƙarshe muna sanar da al'umma cewa duk wanda yake buƙatan namban malama kenan zai iya tuntuɓar mu, ko kuma in tambaya yake da shi ko kike da shi, za ki iya aje tambayanki. Mu kuma insha Allah za mu iya haɗa ki da malama domin ta ansa miki tambaya. Sai ki biyo mu a shafinmu na TV channel ɗinmu, wato Ambursa TV channel, domin ki ji ansanki, ko kuma in ta kama private ne ansan naki, za mu iya amfani da WhatsApp ɗinki ko wani hanya dai na sadarwa, sai mu abun nan ɗin mu gaya miki tambayarki da ansar tambayarki da malama ta baki. Ina ganin malama haka za a yi kenan ko?
To alhamdulillah, in aka yi haka ɗin yayi daidai. Kuma ina kamar yadda na faɗa da farko, ina godiya ga masoyana. Allah subhanahu wata'ala ya mazuri'a albarka, Allah ya mana albarka dukkan mu gaba ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon aiki da abin da muka ji muka abin da insha Allahu duk wani karatu da na yi za a saurare shi ta wannan Ambursa TV channel din insha Ar-Rahman.
TV channel.
Yau na gode ƙwarai da gaske.
To, masha Allah.
Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin,
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna sanar da masu sauraro cewa insha Allah za mu ci gaba da wayannan faɗakarwan tare da malama insha Allah, kuma za a ci gaba da kamar yadda ta ce za a ci gaba da ganin karatuttukan duk wani abu muhimmi insha Allah za mu ci gaba da ɗora shi akan wannan TV namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.